Sarautar farin ciki kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar status haka Nila ta yi walking, wani irin ajiyar zuciya ta saki wanda hakan ne ya sa ta soma rarrabe yanayin da take ciki. Saurin kawar da idanuwarta ta yi tare da sakin murmushin da ya fi kuka ciwo, ta kuma soma buɗe bakinta da ke kirma, sai da ta yi da gaske wurin harhaɗo kalamanta. Cikin tsananin tsoro da firgici ta ce, "A anti, na taya ki farin ciki." Shine kawai abin da ta iya furta. Buɗe hannuwa anti ta yi da niyyar rungumar Nila, ita ma jikinta ta shige suka rungumi juna. Idanuwa Nila ta limshe, tuni hawayen da take ɓoyewa sun samu damar bayyana a sarari. A yanzu sun kai lokacin da ba za ta iya controlling nasu ba. Roƙon Allah take yi ya sa ta farka daga mummunan mafarkin da take yi, sai dai kash, ko ta buɗe ido hakan kuma ƙara tabbatar mata da cewa gaske ne. Samu ta yi ta janye jikinta daga na anti, ta miƙe za ta wuce. "Ba za ki yi wa abban naki murna ba, Nila?" Kalaman anti suka ɗarsu a kunnuwan Nila. Saurin dafe zuciyarta ta yi da ke dab da tarwatsewa saboda tsananin tashin hankali. Cikin sarƙewar murya anti ta ce, cikin sarƙewar murya Nila ta ce, "Ina taya ka murna, Allah ya sa alkhairi, a ko da yaushe zan kasance mai maka fatan alkhairi da addu'ata." Ta ƙare maganar tana tafiya zuwa ɗakin ta. Key ta sa wa ƙofar tare da silalewa ƙasa, ta faɗi akan gwiwoyinta tare da sakin wani irin kuka mai ƙuna da cin rai. Ɗan kwalin kanta ta cire tare da jefarwa ƙasa, hannu ta sa tare da baza ƙyalwataccen dogon gashin kanta ta dafe da ƙarfi tana kuma fashewa da kuka. Da gudu ta miƙe ta isa gaban hoton Abba da Momi da ke ajiye a ɗakin. Rungume sa ta yi a ƙirji, cikin muryar kuka ta furta, "Yau na cika kuma na tabbata cikakkiyar marainiya ni Maryam. Da a ce zai yiwu zan iya ba da komai nawa ko da na sati ɗaya ne a dawo min da ku duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na tabbata cikin tashin hankali Abbana. Lallai ka min gata Abbana. Na yi kewarka Abbana. Ba zan iya ɗaukar wannan ba ko da kaɗan ne. Abba, ni ma yau na roƙi mutuwa fiye da rayuwata. Idan na zauna zuciyata za ta iya fashewa. Ba zan yi mutuwa mai sauƙi ba Abbana. Abba, ka gafarce ni, yau zan bar gidan nan." Da gudu ta nufi wardrobe ta janyo hijab da akwati ta dinga jefa kayanta tamkar sabuwar zautacciya. Kuɗi ta zuba a ciki tare da rufewa, ta janyo shi zuwa ƙofar ɗaki ta buɗe. Wani irin jiri tari ne ya turnuƙe ta, dafa ƙirji ta yi tare da silalewa a ƙofar ɗakin a sume. Da matuƙar sauri Irfan ya kai hannu da niyyar taɓa Nila, wanda isowarsa wurin kenan. Wani irin riƙo ya ji an wa hannunsa. Tun daga ƙasa ya fara kallon wanda ya riƙe masa hannu har izuwa akan fuskarsa. Fuskarsa ɗauke babu alamun murmushi. Zafar ya gyaɗa wa Irfan kai kafin ya jefar da hannun nasa. Duƙawa ya yi akan gwiwoyinsa ya tallafo Nila yana girgiza ta. Ganin ko kaɗan ba ta motsawa ya sa ya ɗauke ta zuwa mota. Da matuƙar gudu ya figi motar zuwa asibitin shi. Kai tsaye emergency ya tafi da ita. Ja da baya ya tare da dafe kansa da ƙarfi wanda yake jin kamar zai tarwatse masa. Dr. Aminu ne ya ƙarasa gare ta ya fara ƙoƙarin ceto ranta. Zafar kan da tsananin firgici ya gama kama shi, ga zufa da take keto masa ta ko'ina. Saurin fitowa ya yi daga ɗakin kamar an saukar masa da mutuwa, haka ya zaro daradaran idanunsa yana jefa wa anti da Irfan mugun kallo kamar idonsa zai faɗo. Saurin ja da baya anti ta yi tana mayar da numfashi saboda tsoron da ya gama bayyana a tattare da ita. Hannu ya ɗaga tare da nuna su cikin tsananin hasala ya ce, "We don't need you here, get lost. Billahi lazi Irfan, idan na buɗe idona na ganka a nan, tabbas za a baka gado." Kafin Irfan ya yi wani yunƙuri tuni anti ta ja hannunsa da ƙarfi sun yi baya. Cijewa yake yi. A tsawace anti ta ce, "Ka yi hauka ne Irfan? Kai baka san waye Zafar ba. Na tabbata tunda akan Nila ne ba zai yi tunani sau biyu ba wajen illata ka." Dafe kansa yana jin wani iri. Saurin kawar da damuwar yayi tare da kallon anti tare da sakin murmushi ya ce, "Mu je baby na, tunda kina tare da ni me yasa zan damu da abin da ya damu da Nila?" Tafiya suka yi suka bar asibitin. Zama akan chair da ke bakin emergency ɗin Zafar yayi yana jin.
Zuciyarsa kamar za ta fasa ƙirjinsa ya fito. Dukar da kai yayi tare da ɗaura hannuwansa aka yana cakuɗa yalwataccen gashin kansa. Fitowa Dr. Aminu ya sa yayi saurin ɗago ido yana kallon sa, yana so yayi magana amma sam ya kasa furta komai. Gane abin da yake nufi yasa Dr. Aminu dafa kafaɗarsa tare da cewa, "Relax, Dr. Alhamdulillah ta dawo hayyacinta, amma kasancewar firgicin da take ciki yasa kwakwalwarta na buƙatar hutu, yasa na mata allurar bacci. Later on sai ka duba ta akan ciwon ta da ya tashi." Rinannun idanunsa suka gama rinewa ya ɗago tare da kallon Dr. Aminu. Murmushi kawai ya masa a matsayin godiya tare da gyaɗa kai, sannan ya miƙe tare da shiga ɗakin da Nila take ciki. Kamar wanda bai san ta kansa ba haka yake tafiya har ya ƙarasa a kusa da gadon da take. Hannunsa ya ɗaura a kanta ta da ke baje babu ɗan kwali. Janye mata gashin kanta da ya rufe mata fuska yayi. Kallonta ya soma yi kamar wacce za ta ɓace masa. A hankali ya soma magana, "Mama na, ba zan taɓa bari hukuncin kunci, baƙin ciki, damuwa su sake shigar ki ba. Kin sha wahala a rayuwarki, kin ga jarabawa kala-kala, ko in ce kina cikin gani Nila. Tabbas zaki samu 'yancin da kowane ɗan adam ya kamata ya samu. Zaki samu 'yancin karɓar abin da yake naki amma ake ta faman ɓoye miki, an kasa fito da hakan saboda tsoro. Insha Allah wannan alƙawari na ne gare ki. Ki sa a ranki wahalar ki ta zo ƙarshe. Yanzu babu abin da ya rage gare ki face ki karɓi ƙaddarar ki da hannu biyu, ki karɓi kuma ki yarda da canjin da Allah ya yi miki, Nila." Kallonta yake ci gaba da yi, kallo ɗaya zaka mata ka san baccin wahala take, kuma ko kaɗan ba ta cikin nutsuwa. Hannu ya sa ya goge mata hawayen da ke bin gefen idanuwanta suna zubawa kafin ya bar ɗakin. Nurses ya sa su kula da Nila, zai je gida ya dawo. Tun da ya shigo gida bai ansa ko gaisuwar da masu aikin gidan suke masa ba. Ya wuce ciki, da ido Ramadan ya bisa da kallo kafin ya ce, "Yayi lafiya kuwa?" Dafa kafaɗar Ramadan ya yi tare da gyaɗa kai ya ƙarasa shiga cikin tsakiyar falon. Bai wani yi tunani sau biyu ba ya ce, "Ammi, ki shirya, Nila ba ta da lafiya, tana asibiti." Zumbur Mimi ta miƙe har idanuwanta sun kawo ruwa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, me ya same ta? Dan Allah ka kai ni in ganta." "Babu wanda zai fita a gidan nan bare ya je ganin wannan yarinyar da na riga na cire ta daga cikin dangina. Babu wani da zai iya raba mu," cewar kaka da ke shigowa falon fuska a matuƙar ɗaure. Ras ras haka plate ɗin da ke hannun Ammi ya faɗi ya tarwatse. Hawaye ne suka kawo idonta. Da sauri ta iso gaban kaka tare da haɗa hannuwanta biyu tare da cewa, "Kaka, don Allah kada ki ce haka kaka. In kin so zaki iya mana komai, amma kada ki hana mu zuwa duba abin da yake ɗawainiya a kanmu. Na roƙe ki ko sau ɗaya ki sassauta wa zuciyarki akan Nila kaka. Nila ba ta da laifi. In ma mahaifinta ya yi laifi kaka, ba ita ce mai laifi ba." "Ya ishe ki haka Maryam," kaka ta faɗa a tsawace, wanda ya haifar wa wanda ke wurin kullewar ciki. Da sauri Daɗi ya iso gabanta tare da cewa, "Hajiya, dan Allah, ni yau har ta kai kuna faɗa min abin da ya kamata na yi. Maryam, ke da kanki a yaushe kika ɗauki alhakin kula da waccan yarinyar ba ni da labari? Yarinyar da cuta duk ta gama kanainaye ta." Kaka ta ƙare magana tana kallon Ami. Rintsa ido da ƙarfi Zafar ya yi, yana kuma jin zafin kalaman kaka akan Nila. Juyowa ya yi tare da cewa, "Har ke zaki je ganin Nila, ba iya 'yan gidan kaɗai ba." Cakumar kwalar Zafar ta yi tare da girgiza sa da ƙarfi ta ce, "Ka yi hauka ne ko kuma ka fara shan wani abu ban sani ba? To ka buɗe idonka da kyau, ba zan taɓa taka ƙafata ba da sunan na je ganin jinin Umar har abada. Shin da sauran kakanninmu ne za su goyi bayan hakan daga gare ki? Idan da kaka Aisha kika bar wa Abba, shin zaki tsammaci hakan daga gare ta? Haka ne riƙon amana kaka? Abba Umar amanar ki ce, ya tashi bai da uwa bare uba, bai da wasu dangi da suka wuce naki, sai lokaci ɗaya ki fitar da shi daga danginki, kuma kar ki mayar da hakan akan yar da ya haifa. Yau dai ko sau ɗaya kaka ki buɗe idonki ki kalli gaskiya. Ina so ki biyo ni na nuna miki wani abu Idan ya so daga baya zaki iya yanke hukunci da kanki, komai kike so shi zaki yi, kaka. Hannu ya sa tare da cire hannun kaka daga riƙon da ta masa. Kallon ta yayi ganin akwai mayafi a jikinta, dama kuma ba ta taɓa zama ko a cikin falo ne, yasa ya ji hannunta ya fara tafiya da ita. Bata musa ba ta soma bin sa. Ganin hakan yasa duka 'yan gidan rufa musu baya. Mota biyu suka yi. Zafar kan bai tsaya ko ina ba sai cikin harabar asibiti. Kashe motan yayi, ya zagayo ya buɗe wa kaka mota, ya taimaka mata ta fito. Nan ma still hannunta ya kama har zuwa cikin emergency. Tsakiyar ɗakin ya tsaya cak. Hakan ce ta faru da duka 'yan gidan da suka biyo su. Hannu ya ɗaga tare da nuna Nila tare da cewa, "Kaka, ki kalla." Kamar ba ta son juyawa, hakan ta juya tare da kallon inda Nila ke kwance, duk na'urori a jikinta. Cikin tsananin raunin murya ya fara magana, "Shin kaka, akan waccan kike faɗa? Jikarki da take gwagwarmaya da rayuwarta, yarinyar da ko sau ɗaya take fatan ta rayu? Kaka, Nila bata taɓa karaya ba duk da yadda ta taso cikin maraici, wanda kuma yake bango abin jingina a gare ta shi ma kaka ya kauce. Nila ba ta da kowa sai mu, wanda take so kuma take burin kasancewa da shi ya cuce ta. A yau nake faɗa miki ya fidda katin aurensa tare da anti wacce take a matsayin uwa a gare ta." Ba kaka kaɗai ba, kowa na ɗakin ya firgita da shigar tsananin tashin hankali, saɓanin Mimi da ko a jikinta don ta sa a ranta anti za ta iya aikata fiye da hakan ma. "Shin yanzu wannan bata cancanci tausayawarki da yafiyarki ba? Kin san Nila ɗawainiya ta ce. A yau nake shirin ƙara gaya miki wani ɗawainiyar da ta rataya a kaina. Ba kina so ki ga matar da zan aura ba?" Gyaɗa kai kaka ta yi don ba ta jin za ta iya magana a wannan lokacin. Ita kanta ta rasa gane me ke damunta. Kowane irin yanayi take ciki, abin da ta sani kawai shine dai kunnuwanta na sauraron kalaman Zafar. Riƙe hannunta biyu yayi sosai a cikin nashi kafin ya ce, Ina mai faɗa miki cewa Nila Umar matata ce ta sunna da aka ɗaura min ita bisa yarda da amincin mahaifinta, kuma a bisa sharaɗin addinin Musulunci da ya tanada. Na biya sadakinta da kuma shaidu sun tabbatar da Nila ta zama matata ta sunna. Tsirawa Zafar idanuwa kaka ta yi, ko ƙiftawa ba ta yi. Jin jiri na neman ɗaukar ta ta tafi tagal-tagal za ta faɗi ya sa Amma saurin riƙe ta. Hannu kaka ta sa tare da riƙe Amma, ta kuma sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Kwata-kwata ta kasa yarda a ce yau jinin Umar shine matar jikanta, jikanta mafi soyuwa a dukka jikokinta. Ko a mafarki bata taɓa tunanin hakan zai iya faruwa ba. Shin ashe duk yadda ta iya hakan ba zai iya nesanta yaranta ba? Dafa kai tai tana kuma kawar da zafafan kalaman Zafar a kunnuwanta. Ya kuma riƙe hannuwanta tare da cewa, "Shin kaka, zaki iya gudun Nila? Zaki iya raba ni da abin da na rayu da soyayyarsa? Kaka, na rayu ne saboda Nila. Na canza duk wani tsarin rayuwata saboda rayuwarta. Ina mata son da bana yi wa kaina." Ja da baya kaka ta yi tare da zama akan kujerar roban da ke kusa da ita. Cikin dishewar murya ta ce, "Ka gaya min lokacin da aka ɗaura maka aure kai da Maryam." A kan gwiwoyinsa ya tsugunna ya ɗaura kansa akan cinyar kaka, yana jin zuciyarsa na suya, ya ce, "Na auri Nila ne a ranar da Abba ya rasu, kuma akan yadda addininmu ya tanada. Dadi Ramadan da kuma Dr. Aminu su shaida ne. Na biya sadakin Nila, an kuma ɗaura min aurenta. Hakan ya faru ne ta dalilin amanar da Abba ya kuma ɗaura min mai girma ta zamowa garkuwar Nila. Shine suka yanke hukunci akan cewa aura min ita shine kaɗai zai bani tabbacin kula da ita ta kowane fanni. Sannan kaka, ko kaɗan Abba ba shi da hannu akan zargin da kike masa. Idan lokaci yayi zan sanar da ke hakan da duk wasu shaiduna idan kina buƙata." Hawaye suka zubo akan fuskar kaka, ta kasa furta komai ta yi. "Hajiya, dan Allah ki bar zubar da hawayenki. Na yi miki alkawari idan kika nuna ba kya so zan saka Zafar ya sauwaƙe wa Nila, tunda dama bata san da auren a kanta ba. Amma ina roƙonki da kada ki hana mu riƙonta a matsayina na wanda take kallo uba gare ta," Dadi ya faɗa.
Dafa kan Zafar kaka ta yi tare da cewa, "Wace ce ni da zan ja da hukuncin Allah, Zafar? Duk iya ƙoƙarina na nisanta ku, amma sam ba haka Allah ya so ba. Gashi ya yi ikonsa a kanku, wanda ba ni da yadda zan yi, ni ba zan ɗauki alhakin kowa ba, ba kuma zan kashe aure ba, rabo ya kashe ni. Ita ma wani sauyi ne Allah ya yi mata na wancan algungumin da ke son cutar da ita. Duk da ba ita na so ka aura ba, amma kuma ita Allah ya so maka. Allah ya bata lafiya, ku mayar da ni gida, ina so in huta." Kaka ta gama maganarta. Sanyi sanyi, daɗi, farin ciki mai cuɗe da sanyayyar annashuwa ce ta dirawa duk wani ɗan adam da ke cikin ɗakin asibitin, musamman ma Zafar. Sai dai sam bai jin mamakin abin ba. Tabbas ya san kaka kamar kwakwa take, wajenta akwai matuƙar tauri, sai dai cikinta tafi komai laushi da kuma tausayi. Hamdala ya yi ga sarki Allah kafin ya furta, "Alhamdulillah, ni da kaka faɗa ya ƙare kuma."